Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Yau insha Allahu za mu yi magana ne akan yadda za a magance matsalar infection. Waɗannan itatuwan da za mu bayar, amfani da su yana warkar da zubar ruwan infection da ma kashe infection ɗin gabaki ɗaya. Infection cuta ne wanda ake saurin ɗauka da kuma saurin rabuwa da shi idan mutum ya san itatuwan da suke da mahimmanci wajen kashe infection ɗin. Kuma idan mutum ya cire ƙiwa ya rungume su, idan kika yi haka infection sai dai ki ji labarinsa a maƙota. Muna so ku gyara, muna so ki zama gangariya, sai kin kashe matsalar infection za ki rabu da matsalar buɗewar gaba. Sai kin kashe infection mijinki zai samu abin da ya kamata a ce yana samu daga gare ki, ‘yar uwa. Duk waɗannan ‘ya'yan itatuwa ana samun su a kasuwa, ki nema ki fita, ba wai zancen ba ki san inda za ki samu ba. Waɗannan ‘ya'yan itatuwa su ne kamar haka. Na farko, tafarnuwa, shugaba kuma ɗaya daga cikin manya-manyan maganin infection. In kina da infection kuma ba ki amfani da tafarnuwa, za ki ci wuyan gaske matuƙa. Ki rinƙa haɗiye tafarnuwa ko da ƙwaya ɗaya ne idan kin tashi da safe, ko ki ringa haɗiya tare da yogurt. Idan kuma wurin ya ishe ki da ƙaiƙayi da ɗashewa, sai ki daka ki yi mixing da coconut oil ko zaitun ki shafa. Idan abin da kike ji ya tafi, sai ki dakatar. Za ki iya shan man tafarnuwa da shafa shi a ƙasanki domin kashe infection. Ki ringa yin zallan miyansa da ɗan tarugu kina ci a abinci in ba za ki iya amfani da ɗanyen ba. Na biyu kuma apple cider vinegar, wato ruwan kal, yana kashe infection da matse gaban mace. A dafa ruwa a surka a zuba kamar cokali 2 babba, a zauna a ciki na tsawon minti 10 ko a rinƙa kama ruwa sau biyu ko sau uku a rana, sannan a rinƙa shan sa a ruwan zafi ko Lipton. Na uku kuma ganyen raihan, wato basil, yana tsayar da zubar ruwa da ma kashe infection. Idan babu ɗanyen sai garin, a kwaɓa da zuma ko madara ana shan sa babban cokali sau biyu a rana, infection zai tafi da yardar Allah. Na huɗu kuma ganyen gwaiba, maganin infection ne matuƙa, ki dafa shi kina sha sau uku a rana, zai tsayar da zubar ruwa ya kuma kashe infection. Na biyar, ganyen rumman yana warkar da infection da tsayar da zubar ruwa mai wari da ƙarni. In an samu fruit ɗin a sha, in ba a samu ba a nemi ganyen a sha da ruwa ko madara kullum da safe kafin a karya. Sannan sai shan yogurt wanda ba yi da sukari a cikinsa, mai ɗauke da lactic acid a ingredient ɗinsa. Ki sha kuma in za ki kwanta ki ɗiba ki sanya a cikin al'aurarki, ki kwana da shi, yana kashe infection ta ciki da waje da tsayar da zubar da ruwa. Sannan na bakwai, cin ayaba. Cin ayaba biyu kullum da safe zai taimaka wajen tsayar da ruwan infection. Za ki iya niƙa ta tare da zuma cokali 2 ki sha. Na takwas kuma shine neem, wato dalbejiya, maganin infection ne na haƙiƙa. Ki yi garinsa ki sha da tea cokali 1 safe da yamma cikin madara, ko kuma ki daka ɗanyensa ki dafa da ruwa na tsawon kamar minti 10. Idan ya huce ki rinƙa kama ruwa da shi safe da yamma har sai kin daina jin ƙaiƙayi kuma zubar ruwan ya tsaya. Hakanan in akwai ƙuraje sosai ki jajjaga ki zuba a coconut oil ko zaitun. In babu ki ɗebi zallansa ki shafa a dukkanin wurin da ƙuraje suka feso na tsawon minti 30 sai ki wanke. Ki siyo oil ɗinki ki rinƙa shafawa a gabanki inda kike jin ciwo da ƙaiƙayi. Hakan nan za ki iya shan cokali 2 safe da yamma. Sai na tara kuma shine aloe vera, Maganin infection ne sosai. Domin kashe infection, a cire abun cikin, a ɗan jajjaga, a zuba a ruwa, ana shansa kofi ɗaya da safe da yamma, kuma a dinga sa shi a cikin al'aura, zai kashe ƙuraje, sannan zai hana ƙaiƙayi, ɗashewa da buɗewa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin 'ya'yan itatuwan da ke amfani da su wajen kashe infection. Sai ku tara a cikin shiri na gaba domin ci gaba da kawo muku waɗannan itatuwa. Allah ya ba mu lafiya, amin.